Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni ina gani Hafsa, ki aminta da shi, domin haka zai zame miki alkhairi. Domin ina ji a jikina Hafsa, zai iya tunkaran dukkan wata matsala da kike guje mai.
Ina son shi Farida. Amma babu yadda za a yi in kare shi daga mutuwa bayan aurena. Na tabbata cewa idan ya aure ni zai rage baya da wani zaɓi baya ga mutuwa. Idan haka ne kuwa, menene amfanin ƙaunar da nake masa? Menene fa'idar soyayyarsa a wurina? Menene sakayyar amincin da ya yi min? Yaudara, butulci ko kuma zalunci? Farida, ya zan yi da raina?
Kina da yadda za ki yi Hafsa. Addu'a domin samun salama. Hafsa, ina baki shawara. Ki amince da shi tunda ya ji ya gani.
Shikenan. Allah ya shige mana gaba.
Amin.
So mu ware.
Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata. Shi tarihi ya batanta ma kai nasa za ya nuna. Ni na kasa gane duka matsalar da ke bibiyar jikina. Izaya nake tawa 'yan maza dare ko kuma da rana. Hawaye nake ta yi ko da yaushe ba sanda za ya ƙare. Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata.
Soyayya da kyautai ke kawar da ciwo na zuciya. Da haske nake ganin ki gaba na tamkar zinariya. Da na zo karki ja baya ki mun kawalwalniya. Idan har da gaske na zo gare ki so bai bari na tsere.
Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata. Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata. Ka tsirar da kanka ya fi gaban ƙarami nake gano ma. Ka zamto kamar kefe da tsautsayi ke ya kai shi koma. Da ma na zuwa guda ɗaya amfana don kar ta kubuce ma. Allah ya tsare ka yin asara so za ya sa ka zare. Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata.
Ni ke zana nuna ke ma nuna na hasken maza ya bullo. Ki ce mun wata na ce zara alaƙa ta so mu kullo. Da zarar na samu auren kikin gani na yi fice ga kallo. Ban san me zan faɗa ba akan ki sai gani ga ki jere.
Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata. Ramin hallaka ka bar tura kanka ni sai na daina kuka. Ka san mutuwa babar ce bace bare a ce za ka farka. Idan ka aure ni za ka mace ka bar duka 'yan uwanka. Shi rai gan mutum akwai shi da daɗi, ni ba na so ka kware. Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata. Izaya nake wa 'yan maza masoyi kar ka nufan da aure. Da za ka yi hakan da ka taimake ni ka ceci rayuwata.
Izayar ki ba ta nuni hana ki yin rayuwa ta aure. Idan kin aminta ki zo mu zauna kin ceci rayuwata.
Izaya in ta yi zafi a hankali za ta zama sauƙi. Hakan rayuwa ta kan zo da sauyi, kyawun zato da fata.
To Malam Musa, yau dai ga mu a garin Kano. Kamar yadda addinin Musulunci ya shar'anta mana, mun zo neman mu ɗanmu Saifullahi auren Ekka Hafsat.
Haka ne. To, da farkon farawa dai ina muku maraba da zuwa. Kuma ina miƙa godiyata ga maɗaukakin sarki da ya bani iko na gudanar da bincike na akan ɗanku tun kafin ku zo. Alal haƙiƙa ban same shi da laifin komai ba, kusan in ce ba shi da matsala. Da wannan dalili ya sa ni Alhaji Musa na aminta da ɗanku ya nemi auren 'yata in Allah ya bashi, zan bashi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mu ma za mu biyar da addinin musulunci shar'anta mana. Za mu biya dukkan kuɗaɗen da suka wajaba a gare mu. Kuma za mu biya sadaki kamar yadda shari'ar musulunci ta addinin musulunci ya shar'anta mana. Sannan a sa ranar ɗaurin aure.
Wannan tsari ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Kuma da wannan nake mana fatan alkhairi ga baki ɗaya. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu sake dawo zauna mu sa lokacin da ya kamata ya aure. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, mun gode.
Gaskiya. To mun gode, Malam Musa.
Mun gode.
Mun gode, Allah saka.
Da ke na riga na sani dole da bambanci da aiki na da da na yanzu, saboda yanzu na yi aure, ina da mata mai ƙaunata.
Haka ne, Saifullahi kenan. Watan kai a kullum kana son ka riƙa sa mutum dariya, kana son ka riƙa ganin mutum cikin nishaɗi. Duk lokacin da kuma ka zo min da barkwanci, nakan kasance cikin natsuwa domin in saurari duk bayaninka. Idan kuma na gama sauraron ka, sai in kasance cikin jin daɗi da natsuwa.
To, na gode da kulawa mai kulawa, sannan kuma na gode da soyayyar mai soyayya.
Zai raka ka. Amma ka a daɗe a ofis yau, ka dawo da wuri.
Ya zama dole, ai shi yasa na gaya miki dole a samu bambanci. Da na tafi ofis ne.
Saifullahi! Saifullahi! Saifullahi, ina tsoron mutuwarka.
Ba na son mutuwarka. Mutuwarka na nufin abubuwa da yawa a wurina. Na tabbata idan hakan ya faru, ba ni ba farin ciki kuma. Walwala da nishaɗi har abada sun sallama wa ruhina. A maimakon haka, sai dai in kasance kullum cikin kukan zuci. Ban san ya za a yi in hana wannan abin daga faruwa ba.
Ba abin da zai faru da ni, Hafsa. Ba abin da zai faru da ni, insha Allah. Kin ji?
To Saifullahi, menene laifina?
Ba ki da wani laifi, amma kawai abin da nake so ki daina bari waɗannan maganganu suna tasiri a zuciyarki. Ko da yaushe ki dinga fifita addu'a, yawanta addu'a da kuma salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so da ke kenan. Ki haƙuri. Ba abin da zai faru. Kin ji? Hafsa,
Na'am Saifu.
me ke baki bacci ba? Wannan tsohon dare haka.
Saifu, ba zan iya bacci ba. Don cike nake da fargaban idan na yi bacci zai iya zama sanadiyar fitar ranka. Gani nake idan na yi bacci zan iya farkawa in samu mummunan sakamako. Saifu, ina ji a jikina idan na yi baccin nan yana nufin rabuwa da kai. Ka ko ga in haka ne yin baccin baya da amfani kenan, saboda zai raba ni da abin ƙaunata. Na gwammace in dawwama in zauna duk tsawon dare ina gadin ka. Ko da kuwa hakan na nufin ƙauracewa jin daɗin da aka tanada domin hutawa.
Hafsa, babu abin da zai faru da ni. Ki koma ki kwanta ki huta. Babu wani abu. Allah na tare da mu.
Ba zan iya ba. Ina jin tsoro. Wani abu zai iya faruwa. Kawai ka koma ka kwanta, kan mu biyu babu.
Haba Hafsa, wani daɗin bacci ne zan yi idan ke ba ki bacci? Ai babu yadda za a ce ni in kwanta ina jin wani daɗin bacci bayan ke baki. Ai ba zai yiwu. Ai ɗanɗanon daɗin bacci shine kai da ma'aboci soyayya. Na ba kamar kuma na aure. To yanzu ya zani. Allah ki kwanta. Hafsa, ba abin da zai faru, ki haƙuri. Ki baccin ki da ba. Na kira ta tafiya. Ba ni jakar mu da zan tafi ofis. To, idan kika riƙe jakar nan, na ja kin ja, to yana nuna ba kya so in je ofis saboda baki yarda da ni. Inda zan je in samu mana abinci.
Na sani ni ba wai ban yarda da kai ba ne, amma kawai ba na son kai nesa da ni ne. Kullum idan na ji baka kusa da ni sai in ga kamar ba za ka dawo ba. Sai in riƙa ganin kamar muna ban kwana. Kar ka bari mutuwa ta.
Hafsa, zan dawo. Kuma ina so ki sani, ba zan mutu ba har sai ranar da kwana na ya ƙare. Haka zalika ke ma ba za ki mutu ba har sai kwanan ki ya ƙare.
Ta ya zan yi in tabbatar da haka bayan wasu mutu?
Yadda za ki samu tabbacin haka shine ki yarda da Allah. Kuma ki yarda Allah zai bar mu tare.
Shikenan. Amma za ka dawo da wuri?
Zan dawo da wuri.
Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai cikin amincinsa.
Lafiya ƙalau wallahi.
Hafsa, yaya batun waccan matsalar ji dai ba komai?
Yanzu saɓanin abubuwan da ya ta faruwa wancan karo nake gani.
Kamar yaya?
Abba, lokuta da yawa idan na kwanta zan yi bacci, sai in riƙa mafarkin an kashe Saifullahi, sai na tashi kuma sai in gan shi da ranshi. Wasu lokuta kuma sai in ga yana dariya ko kuma murmushi yayin da aka zo za a kashe shi.
To alhamdulillah, wannan duk ƙarfin addu'a ne. Mu ci gaba da addu'a sosai kuma mu riƙe karatun Alƙur'ani. In Allah da babu wata matsala da za ta zo kuma a ce tafi ƙarfinmu. Ki shiga ki kira Hajiya ta zo su gaisa da Saifullahi. Saifullahi, ya business? Ina fatan dai babu wata matsala.
Saifullahi! Saifullahi! Saifullahi!
Sorry, ina ɗan cikin alwala nake. Lafiya da Hafsa, ina ganin ya kamata na ziyarci Malam Bature.
Na'am.
Saboda bai kamata a ce kawai mun bar abin haka ba. Yana da kyau mu san me yake faruwa. Wannan yawan tashin hankalin naki sai karuwa yake. Ko ya ke gani?
To, ni dai ba ni da abin da zan faɗa. Fata na kar ka mutu.
Ba zan fita ba insha Allah. So, in Allah ya da zuwa an jima kaɗan zan shirya zan je in gan shi.
Amma dai da ni za ka je ko?
Ah, in za ki je ai ba matsala, sai mu tafi tare.
Zan je mana.
Saifullahi, mun yi da kai jiya cewa zan yi istihara in kuma faɗi maka damuwarku.
Gaskiya ne.
Sannan mun yi da kai cewa ka zo da matarka domin ita ma in faɗi mata tata. To alhamdulillahi, na yi istihara kuma zan faɗi abin da na gani da izinin Ubangiji. Yarinya, mahaifiyarki tana raye kuma ba ita ke yin kisar ba kamar yadda kike zato. Mugayen aljanu ne ke yin amfani da shiga irin tata kuma su yi shiga cikin irin kai kanka Saifullahi, din ka kasance mai yawan karatun Alƙur'ani ne, da tuni sun kashe ka.
Malam, to wane ne ya yi wannan asirin?
Ba ni da amsan wannan tambayan a yanzu.
Yanzu malam, babban abu dai mai muhimmanci shine babu yadda za a ce ita Hafsa ta samu lafiya, mahaifiyarta ma ta samu lafiya, duk irin wannan abubuwa su tafi.
Hanya ɗaya ce wanda za a iya samun lafiyarsu. Ta yi ƙoƙarin haɗa fuska da mahaifiyarta. Ina ganin wannan shine makarin asirin nan. Wannan duka na samo su ne ta hanyar istiharan da na kai.
To ai malam, ita bata taɓa ganin mahaifiyarta ba. Ta yaya hakan zai yi?
Bayan wannan hanyar ban san wata hanya ba sai
Malam, Za mu tafi ga mu. Mun yi wafa da Hajiya akan maganar malam.
Mai ta faɗa akan matsala?
Ta ce ba matsala. Don tana min bayani ma saboda addu'o'i da aka sa ake ta yi. To shi yasa kika dinga samun saɓanin mafarke-mafarken da kike a da. So wannan wata nasara ce. So insha Allah ta ce dai kamata ya je can Zamfara wajen malam.
Ba wani abu. In dai ka amince sai mu tafi tare.
Ba matsala, sai mu je.
Dama kuwa ka gani sau ɗaya na taɓa zuwa Zamfara.
Za ki sake koma.
Tana numfashi. Tana numfashi.
Tana ɗan taɓa hankali haka da aka kaɗe yanzu yanzu nan suka yi accident eh.
Gaskiya ni ce on duty, babu wadda aka kawo mai wannan yanayin na asibiti.
A'a, wata doguwa tana na wata doguwa fara yanzu aka kaɗe.
Gaskiya ba nan ba ne.
Nurse.
A'a, ai tunda ta ce ita ce on duty kuma ta ce ba wanda bayan da za a kawo wani nan tana duty ba ta sani. Kawai dai mu je dai mu gani mu ga yadda za mu.
Hajiya, babu inda ba mu duba ta ba. Na kasa gane matsayin irin wannan rayuwar nawa. A karo na farko, na ga mahaifiyata da idona. Amma ta yi mun nisan da ba zan iya gane ta ba. Wannan shine lokacin da nake buƙatar ta. Kuma na tabbata duk inda take, ita ma tana buƙata na kusa da ita.
Amma kin tabbata ita ce kika gani da idonki?
Ita ce. Ummata na gani. Na san ta sosai. A kowane irin yanayi idan na ganta, zan gane ta. Ba zan taɓa manta da fuskarta ba, yadda ba zan taɓa manta da fuskar abbana ba.
To ba damuwa. Ki yi haƙuri.
Kuma kwantar da hankalinki.
Wato a taƙaice dai ba ta nan kenan.
Ba ta nan, gaskiya ba ta nan.
To yalla bai, kana ganin babu wani taimako da za a iya mana, wata shawara da za a ba mu dai yadda za mu ci gaba da nema?
To bana tunanin shawara ta za ta yi amfani ka domin ban ma san ta ba.
Ko za ka ɗan kwatanta mata yadda take?
Ai to ai daga nan ne zai gane babu wata da aka kawo da accident shi ne.
Shine duk Duk na duba listin, babu wannan sunan gaba ɗaya.
Ba komai, mu je wani asibitin, ba yadda za mu je.
To shikenan.
Lokacin muke ta neman ɗan uwanta. Wallahi wajen kwanan ta 3 a nan.
Ai ba inda ba mu je ba. Mun zagaya ba asibiti, asibitoci ya har ma na samu asibiti da muka.
Wallahi dai tana nan tare da mu wajen kwana 3. Tana cikin nan.
Alhamdulillah.
Umma. Umma. Umma.
Ita ce kuwa?
Saifullahi, na tabbata ita ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Umma, me yasa kike kashe min mazaje ne? Umma, laifin me na aikata miki?
A'a, a'a, Hafsa, ba lokacin da ya kamata ki wannan magana ba ne yanzu.
Ina ganin ba yanzu ne lokacin waɗannan abubuwan ba. Tunda dai Allah ya sa ta ɗan samu ƙwari a jikinta. Ku yi haƙuri, ku lallaɓa ku je gida. Alabashi sai ku samu ko da addu'a ce a yi mata, don matsalar ta ba ta nan ba ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma likita, kana ganin kamar za ku iya sallamar ta yanzu haka jikin nata yayi?
Eh, bari mu duba mu gani inda yiwuwar hakan sai a yi. Ina zuwa.
Umma. Umma.
Wani ce kin ba ta rubutun nan ko?
Na ba ta.
To da Allah ki dinga kula da rubutun, don malam ya ce inda ana ba ta akai akai to insha Allah za ta samu sauƙi. Ba da daɗewa ba wani abin nan insha Allah.
Wallahi ni ma na matsi in ga ta warke.
Eh, kamata yi kuma mu dinga yawaita addu'a. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kina raye, amma dai kin yi hauka ko? Ya hauka. Ai ni mata magani, Alhaji. Ta tura ta duniya. Kuma na tura aljanu. Ta kashe duk wanda ya aure ta, Alhaji.
Hajiya Larai. Dama irin zaman da muka yi da ke kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe za ki iya shagaltuwa da wannan duniyar da muke ciki a yanzu? Ashe za ki iya zama muguwa azzalima ki cutar da abokiyar zamanki? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me yasa kamannin fuskarki da halayyarki suka bambanta da zuciyarki? Me yasa zumuncinki da zuciyarki da amincinki bai daidai da abin da ke cikin zuciyarki ba? Lallai kin yi kyan dan maciji. Ke kin yi kyan dan maciji, kuma wallahi ba zan iya zama da ke ba. Ni ba zan iya zama da ke ba.
Alhaji, kai saurin yanke hukuncin da ba zai mata daɗi ba.
A'a, ki bata, ki bari. Shin ita ta zaluntar da ke? Ta cutar da rayuwarki? Yanzu ashe za ki iya cutar da ɗan adam, ki sa wannan baiwar Allah ta bi duniya, ki tura aljanu su dinga kisan kai. Ashe kina da zuciyar da za a iya kisan kai. A'udhu billahi. Hajiya Larai, ni ba zan iya zama da ke ba. Na sauwake miki, na miki saki uku, ki kama gabanki. Bismillah.
Alhaji, bai kamata a bata da ba haka ba. Abin da kaga ya same mu, Alhaji, kaddara ce Ubangiji ya sauka mana. Kar a bata haka, Alhaji.
Sai dai mu haɗu mu gode wa Ubangiji tunda Allah ya dawo mana da ki kuma kin samu lafiya. Don Allah gode.